Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci ina so zan ɗan yi wani tambihi bisa rahotanni da na ga yana yawo a social media game da rashin lafiya da Allah ya jarabci wayannan mutanen biyu, wato Donald Trump da kuma shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu. To ko shakka babu, ‘yan uwanmu musulmi a yankin zirin Gaza suna cikin wani mugun mawuyacin hali. Kamar yadda na sha faɗa a kodayaushe, wallahi idan Allah subhanahu wa ta'ala yi ka a wannan zamanin kana mai cikakken kishin addini, kana mai cikakken mai ƙarfin imani game da abin da ya shafi musulunci, wallahi tallahi sai ka dinga gwammace cewa gwamma ƙarƙashin ƙasa, rayuwa a ƙarƙashin ƙasa fiye da doron ƙasa. Wato irin wannan zamanin ne manzo Allah sallallahu alaihi yake mana ishara akan ta kan cewa sai an zo ana wayan gari mutum yana kallon kabari yana cewa ya laita ne kuntu makanahu, ina ma da na kasance a matsayin wanda aka binne cikin wannan kabari. Me yasa? Saboda kasantuwar irin musifu da suka yawa yau a ce an wayi gari malam duk duniya la ilaha illallah. Wallahi wani abun ina matuƙar mamaki. In ba dan ba yin kanka ba ne game da abin da ya shafi rayuwa da sai ka ce kai da ka sana rayuwa a irin wannan zamanin. Me yasa? A ce ka duba al'umma wajen over 2 million suna zaune cikin yunwa. Yaƙin nan ana yin su ne da 'yan gwagwarmaya, matansu da yaransu waɗanda suke mutanen gari, an wayi gari abincin da za a shiga musu yana gagara, kuma duniya ta kasa yin komai sai dai illa Allah wadai wala ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da yake cewa tatada'a alaikumul umam, za a yi muku taron dangi. Yau a wayi gari a ce yau ga Misra, yau ga Urdun, la ilaha illallah. Duk wa'innan wanda suke gewaye da wannan wajen, Isra'ila ce kadai wacce take ware bare a wajen. Duk wa'innan yankuna Larabawa ne ke gewaye da shi. Amma a ce wai yau an waye gari abinci ba za a iya shigar da shi zirin Gaza ba, sai dai mutane su ta mutuwa da yunwa. An ruwaito daga jiya zuwa yau mutane wajen 70 da wani abu ne suka mutu da yunwa. La ilaha illallah. Wallahi idan aka gaya min ko a mafarki ne cewa za a yi wayan gari a samu wasu al'ummar musulmi da za su shiga irin wannan yanayin kuma duniya ta kasa yin komai ta zira ido, wallahi ta zance ƙarya ne. Malam, ko dabbobi ne, ko a cikin dabbobi ne aka ce irin wannan na faruwa, na rantse da Allah sai an sami mai kai doki. To da irin wannan ma malam, in kuna tsoron su ne, in banda san duniya da san mulki, ai gwamma a ce ma gaba ɗaya ma ku haɗu ku kashe mu gaba ɗaya, ko ku ci duniyar. Za mu shiga mu kai musu ɗauki, in ya so duka ku kashe mu, duka ku mana ruwan nukiliya. A wayi gari babu wani tsatso na Larabawa a duniya fiye da muga irin wannan bakin cikin ba ma iya ɗaukan mataki a kai. Ai ya fi alkhairi fiye da a ce ka kaskanta a duniya, an nuna kai ba kowa ba ne a duniya. Wallahi tallahi jama'a, idona baya iya mu'ayanar abin da yake wakana a Gaza. Abin da nake iya kallo shine me yake wakana a layin yan gwagwarmaya da suke fafatawa da wa'annan kafiran. Amma wallahi abin da ya shafi masu rauni, saboda raunin da nake da shi na zuciya, ba zan iya kallo ba saboda zai iya hana na bacci ko kuma wani abu iya samu na. Me yasa? Yanzu idan ya zamana cewa Larabawa da suka fada cikin wannan yanayin za su iya fadawa babu wanda zai iya kawo musu doki, to ina ga 'yan Afirka da su addinin kawo musu aka yi, wancan su ne tushen addinin. Tushen fa addini gaba ɗaya idan ka cire Makka da Madina babu inda ya kai Falastinu. Kuma mu ce asalin ma tushen gaba ɗaya banda Makka, wallahi Falastinu ne. To saboda haka akwai abin ban mamaki da ban takaici. Wallahi ba mu san wani irin kallo muke wa Larabawan nan ba, shugabannin Larabawa. Wallahi babu wani uzuri da nake tunanin za su iya ba wa Allah a wannan yanayi. La ilaha illallah. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, waɗanda suke wannan zaluncin, Ubangiji yana faɗa cikin Qur'ani cewa Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan am marratayn thumma la yatubuna wala yadhakkarun wala hum yadhakkarun. Allah ya ce ba su ga a kowace shekara muna jarabtan su ba, so ɗaya ko so biyu, amma hakan bai sa su dawo su gyara. Dama shi Ubangiji idan zai kama mutum to yakan bi shi ne a hankali. To daga lokacin da ya tashi kama shi, musamman mujrimai irin wannan, wallahi tallahi Allah bai masu fafadaya, yakan aje mugun aya ne a kansu, ba dan ko ba dan su zama ibratan lil mu'tabirin. Shi yasa Allah ya ce falamma asafuna taqamnahum fa aghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Yayin da suka fusata mu, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai muka sanya suka zama labari da misali da lesson, darasi ga mutanen da za su zo nan gaba. Allah ya ce sai muka mai da su labari. To wannan shine abin da yake shirin faruwa da shugaban ƙasar Amurka da na Isra'ila. Dukkan su ba su da lafiya. Trump da yake da'awar cewa yana da lafiya, isasshen lafiya, yau an wayi gari yana cikin wani irin yanayi na rashin lafiya da wannan ka iya kawo ƙarshen sa, kuma muna fata haka insha Allah. Netanyahu yana fama da matsalolin rashin lafiya wajen guda uku, duka tiyata aka masa, yanzu yanzu ya ƙara kamuwa da wata matsalan kumburin hanji wanda yanzu haka yana karɓar treatment. Wasu ma suna da awar kaman poisoning nashi aka yi. Wannan al'amarin da yake faruwa. To a taƙaice maganar nan da nake yin ta, wato ina yin ta ne ba don kuma sai dan tambihi ga 'yan uwa mu dage da addu'a. Wace irin addu'a za mu yi? Shine addu'an Allah subhanahu wata'ala ya karya kashin bayan wa'annan mutanen. Ba mu san sadda alƙawarin Allah zai zo ba, amma ko shakka babu wannan abin da yake faruwa da 'yan uwan mu jarabawa ce wa duk duniyar musulmi. Shine kana kallon ɗan uwanka a irin wato tarbiyya da aka yi mana na addinin musulunci, shine ɗan uwanka musulmi ya fi ɗan uwanka na jini wanda ba musulmi ba. So dole kaga zafin da zaka ji game da yadda ake kisan musulmi, ake musu irin wannan abun. Wallahi a duniya ban taba jin inda aka a dai wannan wurin wannan karnin, wallahi ban taba jin irin mutanen da aka hukunta da irin wannan hukuncin ba. Na rantse da Allah da irin wannan hukuncin gwamnati ku sa kai bomb ko nukiliya ku tarwatsa wajen gaba ɗaya, kowa ya mutu, shikenan an huta, labarin ya wuce. Amma wannan azabtarwan ta isa haka. Wato yan uwa, muna wannan magana ne ba dan kuma sai dan mu da muke yankin Najeriya, wato dole iya abin da zamu iya yi shine sawa junan mu kishi da jin ya za mu tattauna wannan matsala wa junanmu, mu samu ma kanmu da wato ainihin sauƙi a rai. Kuwa za ka gaya mawa ka ji cewa ka samu wani peace of mind, ka samu wani abin da ya relief game da abin da ya shafa abin da yake damuwa game da yawan musulmi. Wala tun safe yau nake fama da damuwa, na rasa ne ke damuna. Me yasa? Saboda a halin da yan uwan musulmi suke ciki. Allah ne da kansa ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ƴan uwan juna ne ko musulmi. Wayannan mutanen babu wata al'umma da za a ma wannan azira ido wallahi in ba al'umma Palestine, in ba musulmi ba. A duniyan nan bayan ga mari ga tsinka jaka, mu ake kashewa kuma mu ake sifantawa da ta'addanci kullum saboda kiyayya. Allah subhanahu wata'ala da ya halicci wayannan kafiran ya gaya mana waye su, sai yasa ba za mu yi mamaki irin abubuwan da suke nuna na kiyayya ba. Shi yasa Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba wal ladhina ashraku adhan kathira. Allah subhanahu wata'ala ke cewa za mu jarabce ku. Allah mun gode, Allah jarabawa ce wannan, hatta mu da ba mu wajen ka jarabce mu. Allah ce fi amwalikum, a dukiyanku, anfusikum, za mu jarabce ku hatta wa kawunanku. Sannan za ku ji baƙaƙen maganganu da abubuwa na cutarwa daga Ahlul kitabi, su Ahlul kitabi Yahuda da Nasara. Allah ce za ku ga nau'i na cutarwa ne inna naha. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, da za ku yi haƙuri ku ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmi al-umur. Haka yana cikin manyan lamura da Allah zai jinjina muku. Amma ko shakka babu mun jima cikin baƙin ciki ya Allah. Allah shekara kusan 2 wallahi zukatanmu suna tafarfasa, suna wato ainihin wato shiga damuwa game da abin da ya shafi yan uwanmu. Mu kenan ina ga su da suke cikin wani yanayi. La ilaha illallah. Allah ya samu dace. Ya Allah, Allah ka kawo wannan nasara kusa ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ya Allah, ka kawo wannan nasara kusa ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ka kawo wannan nasara kusa ya hayyu ya qayyum. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على أعدائهم يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم.